Haba kaka.
To.
Ai kamata ya a ce shi da kanshi ya zo zai ɗauke ni ko ya zo biko na ya tafi da ni gida. Amma yanzu da kin ɗauke ni kin kai ni cikin gidan nan, zai ga kaman ko kun kasa riƙe ni ne ko kun gaji da ni ne. Amma idan da kansa ya zo sai na fi mutunci a idanunsa.
Ah, to fa kin zo da uzuri. Haka ɗin ku za a yi.
Yawwa kaka, ko ke fa?
To, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin ya rabbi.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Lafiya alhamdulillah. Ya san gogiya yau.
Lafiya alhamdulillah.
Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Allah ya rufa asiri.
Ɗalibai kuma?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Malam Barau, Malam Barau baka da kirki. To Malam Barau, wata nawa kenan ba wani saka ido na ba.
To haƙuri dai za a yi malam. Sha'anin rayuwa ne, abubuwa ne sun yi yawa wallahi.
Wallahi tallahi babu ko Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Amma dai ko dai fiyusha. Ai zuwa tafi. Ko?
Gaskiya a riga dan lekowa.
Eh sosai.
Malam kenan kai ma ka ari kalmar yan zamani kenan. Ka zan yan zamani suka ce fisha.
To ka gani. Aka zo sai a wuce.
Yaran zamani kenan.
Wallahi. To malam.
Na.
Wato za ka gani da baƙo fuska amma a wajenka.
Eh,
Shi wannan bawan Allah sunansa Alhaji Shehu. Kuma amini ne na wanda yake auren yarka Alhaji Isa. Amininsa ne sosai.
Allahu akbar.
To kuma ita kanwar taka kishiyarta ai yarsa ce ta cikin shi.
To shikenan abu ya zama ƙwaya ɗaya kenan. Ka alhamdulillah ina farin ciki.
To matsaloli ne suke faruwa a cikin gidan shi Alhaji Isa tsakaninsa da 'yar wajen shi Alhaji Shehu. To abubuwa sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, kullum fitina ta yau daban ta gobe daban, abu kuma kullum ƙara girma yake na ƙara ƙaruwa. Ni na yi iyayi na, shi ya yi iyayen shi, ya faɗi laifin da yarinya ta yi masa, ko kuma idan wani ne a cikin mai laifi yake hucewa akan yarinya ya faɗa. Algatu malam, bawan Allah nan ya ƙi yi bayani. Shi yasa na san cewa Alhaji Shehu to mu zo wajen ka tunda shi Alhaji Isa ya fi jin magana ka. Kuma ni na san idan ka duba ka ga binciken da za ka yi ko kuma in kana da wata dabara wacce za ka bincike shi ya yi maka bayanin laifin da aka yi mai, kaga idan laifin na yarinyar ne yar wajen shi Alhaji Shehu to sai a mata faɗa a gyara al'amari. Idan kuma laifinsa ne sai mu haɗu gaba ɗaya sai mu gaya mai mu ce ba haka ake ba a matsayinsa na babba kuma namiji.
Sannan kuma in matsalar a wajen ƙanwata ne shi ma sai a shiga a gyara.
Eh?
To ai saboda zamantakewa ce.
Tare suke kan gaskiya.
A tare ake. Zamantakewa ake, kaga ba a san cewa ta ina abin zai bullo ba.
Kaji manya gaskiya ne wannan.
Eh, abin da nake gani wannan insha Allah wani abu ne mai sauƙin sauƙaƙewa. Kuma idan banda Allah aka Allah ya hukunta da tuntun na samu labari ai insha Allah da ba a zo nan inda aka zo ɗin nan ba. Amma in Allah da za mu samu a yi duk binciken da za a yi. Mu je da ni da ku a sa shi a gaba. A titsiye shi lalle kam ya faɗa abin da yake faruwa a cikin gidansa, in ma shi yake da laifi ko ƴar shi Alhaji Shehu ce take da laifi ko kuma ƙanwata ce take da laifi, a raba kowa a bashi mai gaskiya a bashi gaskiyarsa. Wannan na ganin shi ya kamata yi. Allah ya fa asiri.
Amin malam, amin.
Wannan shine aminci.
Insha Allah.
Shine aminci.
Sunansa Alhaji Shehu.
Eh, Alhaji Shehu ai ka faɗa.
Kwarai da Allah ya Allah ya gafarta mana.
Ai ka faɗa eh.
Sai ku ƙara gaisa so dai a
Ai ka faɗa.
Haka yake eh sosai sosai.
juna sosai.
Eh, Alhaji Shehu to babu laifi, babu laifi.
Allah shi gafarta malam. Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah. Masha Allah.
To Allah dai ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Bari in je mota, bari in je mota dan jira ku dan ban sani ba ka san ta ku ta kai. Ko akwai zancen da
Kai kuma wannan.
Kai ko lamarin.
Rufo mun ƙofa, rufo mun ƙofa. San ba na son guda.
Sannu Umma. Ashe nan kika yi.
Nan na zo bayan na ɗan gama tattare-tattare na ce bari in zauna. Dan sha iska a waje.
Umma, daman kawar Anti Bilki ne kullum take tambaya ta wai yaushe za ta dawo. Shi ne nace mata ban sani ba.
To ya za in san lokacin da za ta dawo? Tunda ni dai ba zama na take ba kuma ba a ƙarƙashi na take ba.
Umma, ai gani ne ko kun yi magana da Abba, kin ga tun da dai yanzu ta samu lafiya.
Mun yi magana da shi.
Kuma ni na bashi haƙuri ma na ce sai magunguna ya aika mata da shi. Na kuma bashi haƙuri na rarrashe shi ya da ita. To amma kin san yana kan dokin zuciyarsa. Ya ƙi yadda. Ni kuma kin san ba na son ɓacin ran shi. Haka kawai sai na ƙyale shi.
Amma Umma, da kin ɗan ƙara rarrashin shi.
Shi kenan tambayar. Dan na san ba za ki hankalin cewa bari ki zo ki taya ni hira ba. Da dai ita Bilkin ce take zaune da kin zauna. Tashi ki bani wuri. Abin da ya kaki kenan, tashi ki bani wuri. Sha sha sha.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Baiwa Allah, da Allah ina tambaya gidansu ta Matazu.
Ku bar zagin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina! Amina! Tilo! Tilo! Allah na gode maka da wannan mafarkin ba gaskiya ba ne. Alhamdulillah. Wannan wani irin mafarki ne haka?
Bilkisu, gaskiya za ta yi halinta.
Na'am kaka. Insha Allah.
Zalunci kuma ba zai taɓa ɗorewa ba. Komi daren daɗewa Allah sai ya rusa shi.
A gaskiya kaka, ina jin daɗin nasihohin da kike mun domin suna ƙara sa ni na ji tsoron mahaliccina kuma na ƙara yin haƙuri a duk halin da na tsinci kaina.
Haka ne.
Gaskiya Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma Allah ya ƙara baki iko da haƙuri.
Amin, amin, amin. Allah ya miki albarka.
Ya haka?
Dama mamata ta mutu shine kuke ta koye mu.
Asma'u, wa ya faɗa miki?
A mafarki na ganta tan a aljanna tana cin kayan daɗi da fararen kaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Bilkisu, ki ji wani abun al'ajabi.
Kina ji? Mama tana nan. Kuma Allah da kaka za ta ɗauke ki ta kai ki gurinta. Kin ji ko?
Don tana nan mana a kawo min ita.
Kwantar da hankalinki, kaka za ta shirya za ta kai ki gurin da mama take. Kin ji ko? Yauwa Asma'u na zo ki kwanta. Yauwa ƴan lelin. Mhm. Kwanta. Yauwa miki fifita ko? Yauwa ƴar kirki albarka. Maza miki fifita.
Marainiya ce, tunda marainiya.
Gaskiya na ji daɗin wannan ziyarar taka sosai.
Ah, haba, ba komai, aikin cancanta.
Ta, na gode sosai.
Ah, ba komai kamar yadda na ce. Ah, na ga miss call ɗinki da yawa, so lokacin da kika kira bana kusa da wayan ne, so kuma dalilin da ya sa ma ban ina ta shirye-shiryen tafiya ne, shine dalilin da ya sa Ban samu ɗaga wayar taki ba.
To, tafiya kuma ina za a haka?
Ina jin sati mai zuwa in Allah ya kai mu zan yi tafiya. Kin san zan tafi neman kuɗi ne, kin san ni maraya ne. Ba ni da uba. So don haka ba mai bani in ba Allah ba. Don haka shine na yanke shawara in tashi domin na tafi nema don Allah ya taimaka mu. Kuma da akwai abokina wanda shine ba da shawarar cewar in je can Allah da za a samu alkhairi, shi yasa zan je din ma.
Ka ce za mu yi babban asara kenan.
To, ta me kuma?
Ta abubuwa da dama. Ka san kai tamkar malami kake a wajenmu, wanda muke ƙaruwa ta cikin lafuzzan shi. A ce ka yi tafiya haka har mai nisa, dole ya kasance babban asara a wajenmu.
Ah, haka ne kuma ba haka ba ne. Domin kuma na tabbata ko na tafi ɗin za ku samu wanda zai maye gurbi na. Kuma ai tafiya ba mutuwa ba ce ba, tunda na san duk daren daɗewa zan dawo.
Duk da haka ina ganin me zai hana a nemi aikin a cikin gari? Ai ina ga hakan kamar zai fi akan a fita har waje, ko?
So idan na fahimta kina suggesting ne akan cewar in tsaya kar in tafi.
Haka ne.
To ai it's fine ai, idan har zan samu ɗin da tabbacin zan samu, me zai hana zai sa in tafi? Ai sai in dakata.
To shi kenan, kaɗan bani lokaci, insha Allahu zan ga ya za a yi.
Alright. To shikenan, na baki lokacin kamar yadda kika buƙata. Allah ya shige mana gaba.
Mambaro.
Akramakallahu.
Ya Allah, na samu ganin Alhaji Isa.
To.
Kuma an yi da abin da ya kamata.
Masha Allah.
Sai dai a cikin bayanan ya bayyana wata maganar kuma ya ɓoye wata. Eh, to amma da ina ganin ba komai ba ne. Ya ce ya lamunta kan cewa cikin gidansa tabbas ba a zaman lafiya. To amma sai ya kafa sharadi. Sharuɗin da ya kafa, sai ya ce lalle ya zama in an zauna zai faɗi abin da yake akwai, sai in ita wannan yarinya ya Alhaji Shehu tana wajen, ita Bilkisu, sannan kuma ƙanwata tana wajen, sai a haɗu sai ya faɗi abin da yake gudanawa a tsakaninsu. To sai na ce to hakan yayi. To kuma ni ma sai nake hangen zo mu zauna mai namu tunanin, ko ba haka ba?
Eh, to haka ne.
Eh, wannan maganar yadda muka yi, lalle ka je kafa da kafa ka sami Alhaji Shehu ka gaya masa wannan zaman da za a yi, to ita ho tare da yarsa a yi wannan zaman.
To amma malam, wani hanzari ba gudu ba. Ina ganin me zai hana shi kansa Alhaji Shehu da yar tashi gaba ki ɗaya da kai duk ku zauna gaba ɗaya?
A'a, da kai. Eh, ai ka san ita shawara a wata aba ce mai zuwa da wani irin yanayi. A yaro ɗan ƙarami wanda ko bai raga bai ba, sai Allah Ubangiji ya haska masa a matsayin wanda ya kai shekara 40 a duniya ko ma 70, bai gano ba shi ya gano in dai har an ce zaman shawara ne. Saboda haka mu haɗa wajen gaba ɗaya, gaba ɗaya sai a warware abin da yake gudana.
To Allah nuna mana.
Eh.
Eh, zan sanar da shi in Allah ya Eh, insha Allah.
Insha Allah, eh, Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
Ah, ma Salmanu.
Ah, Bisi,
Ya gari? Wallahi lafiya kalau.
Ashe baka tafi ba.
Wallahi ban tafi ba.
Ai na ɗauka kana can kuna ta wuta a titi yanzu haka.
Ai wato akwai wani al'amari da nake jira, in dai ya tabbata ma tafiya ba zan yi ta ba. Da yarda Allah.
To Allah ya sa jinkiri ya zama alheri. Ka san so da yawa jinkiri yakan zama alheri ai.
Insha Allah.
A'a, ikon Allah. Lafiya. Ina gajiya? Lafiya, lafiya, lafiya. A dawo lafiya. Masha Allah. Ikon Allah. Sanusi? Ai ni abun ma ya zo. Don Allah ba? To abin da ma za a yi, bari in koma gida.
Na'am.
Ka zo ka same ni don Allah.
To shikenan. In Allah daga nan.
Ina jira. To ba laifi.
Yawwa, insha Allah. To kaga abin da nake gaya ma. Ai wannan shine jinkirin. Alherin insha Allah alheri ne.
Insha Allah.
Ai zama mai kama da ba. Na bi shi yanzu. In an jima ba bari in koma gida.
Na ga
Za mu da shi ne ai zama.
Wala da sa'a.
Dalilin da yasa na ce mu haɗu a nan shine akan wannan maganar da muka yi da kai ne. Na kira ka dan Allah in ɗan ƙara baka haƙuri saboda ina sane da magana. Sannan insha Allahu lokaci nake ɗan jira kaɗan.
Allah ya sa dai ka haƙura.
Hajiya Aisha, wallahi ba komai. Ai wato ni ban sa komai a raina ba. Duba ga yadda na ga wato na san kina ƙoƙari iya bakin gwargwado ganin cewar abin da kika faɗa kin cika shi. Kuma wannan shi yasa sai dai in ƙara gode miki. Na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Haba, ai ba komai Sunusi. Ka cancanci duk wani abu daga gare ni, more especially ma na farin ciki. Dan na samar maka farin ciki ai ina ganin ba wani abu ba ne.
Dama haka nake da matsayi a wajenki?
Ai ka fi haka ma Sunusi, saboda iya mu'amalarka da mutane. Ka san kai mutum ne na gari wanda in dai za a zauna da shi dole a ƙaru da shi ta ɓangarori da dama. To ta ɓangaren addini ne ko ta ɓangaren boko. Kaga ko dan an sama ma farin ciki ai ba wani abu ne.
Hajiya Aisha kenan. Wato na lura idan na biya ta taku za ku kai ni inda ban je ba.
Kai kake ganin haka, amma ni duk abin da na faɗa a kanka na tabbatar haka ne.
Ke dai Allah ya sa mu dace dan soyayyar da Allah yake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ni ina ganin zan koma. Zan gudu wallahi saboda dama a hanya nake, to kuma kin ga rana da ana cikin. Ya sosai mun yi magana.
To na gode.
Ya ba Yawa gida.
A gaida gida.
Wato Allah cikin ikonsa mun je muka samu wani malami. Allah da ikonsa malamin nan yaya ne a wajen Rabi aboki ya zaman ita wannan yarinya. To muka je na same shi na zauna tas na karanta masa abin da yake faruwa tsakanin Alhaji Isa da yarinya na Bilkisu. To ya ji shi ma abin bai ji daɗi, ai ba ma wanda zai ji ya ji daɗi. Ya ce to abin da za a yi, zai samu Alhaji su zauna da shi ya bincike shi menene yake faruwa abubuwa suke tafiya haka. To Allah cikin ikonsa ma sun zauna. Suka tattauna yanzu za su sanya rana da za mu haɗu ga baki ɗaya a zauna. Domin Alhaji Isa ya feɗe biri tas gaskiya ta fito a san daga ina laifin nan yake.
Gaskiya wannan abu ya yi. In Allah da gaskiya kuma za ta yi halinta. To ke kin ji abin da mahaifinki ya ce.
Allah ya nuna mana lokacin da za a zauna.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka.
Umma san da hutu.
Tilo, kin tashi?
Eh Umma. Umma dan Allah menene tsakaninku da wannan matar da bana ƙaunar ganin ku tare? Da nake jin tana ta miki faɗa kamar wacce za ta dake ki. Kuma har na ji tana ikirarin cewa idan har baki bata kuɗin ta ba ta tona miki asiri. Dan Allah Umma, wani kuɗi ne a hannunki?
Tilo, yanzu laɓa kika koma yi min ne ko yaya?
A'a Umma, bacci nake, hayaniyar ta ce ta tashe ni.
Ban ce miki ki daina samun ido akan al'amuran da nake yi ba. Ina ruwanki da wannan zance? Manya suna magana sai ki taso ma har ki sa baki a ciki. To kan ƙara jinki da irin wannan shiriritar.
Amma
Amma me? Ban isa in gaya miki ki ji ba? Gyaro min ɗakina.
Alhamdulillah.
Hajara?
Dole ka gani, ai zama ne a tsakiya. To zalla arabu ba? Ni ban shiga ciki ba kuma ni ban tsaya a ƙofar gida ba, ina nan na ci dako, idan kayo fit ka fito daga cikin gida ina nan. Inda ko je ka shigo gani nan. Kawai sai na ji hon ɗin motar ka. Na ci to alhamdulillah ashe kana wajen. Alhaji Isa, yaran matarka na kawo maka. Ina so mu rabu lafiya sawu alkafa in taso haka. Akwai wani ɗan kasuwanci da muka yi. Ta bani wani ɓangare na kuɗi ta ƙi ta cika min ragowa. Shi ne na ce to bari in gaya maka saboda ta tatire wannan karan. In za ta bani kuɗi na, Ta bani mu rabu salamun ƙaulin waiwai karatun yankan jaki. Idan kuma ba za ta bani ba, zan kunto mata bala'i. Billahi lazi zan ɓallo mata masifar da wannan kuɗin ba zai mata maganin ta ba.
To shikenan. Yanzu Allah da tunan kin gaya mu. Kyalin da ita zan yi bincike.
Yawwa, ta ban kuɗi na kawai. Idan kuma ba haka ba, wallahi za a yi kowace wace wai kuturu da ya sha giya ya da musuja. Salamu alaikum.
Hajiya Rabi. Hajiya Rabi. Rabi. Zo nan.
Sanda zu.
Wanda kuɗi ne tsakaninki da Hajara da har take cewa idan biki biya ta kuɗin ba za ta miki tona asiri?
Ni babu wani zancen kuɗi tsakanina da Hajara. Ni kuma Raba?
Hajara fa, Hajara ta ki fa kauce mai shigowa nan gidan fa.
Ni Alhaji ni dai a sani na babu wani zancen kuɗi tsakanina da ita. Sai dai kuma batan kai ta yi ko wani gurin za ta biyo ta nan.
Allah Rabi kake mota magana mara daɗi bana. Hajara ta ce batan kai? Hajaran da take zuwa wajenki wace ce Rabi a nan gidan?
To ni dai gaskiya Alhaji sai dai in shara za ta yi.
Kin ga? Barin gaya miki. Idan kika sake na yi bincike na gane cewa akwai wani magana kuɗi tsakaninki da Hajara har ake wannan maganar, ranki ba zai ɓaci, zan ɗauki matakin da ba ki daɗin sa ba. Zan ɗauki mummunan mataki akan wannan al'amarin fa in dai har na gane fa akwai maganar kuɗi tsakanin ku.
Ni dai wallahi Alhaji.
Wato abin da ya sa na ce ka zo. Magana dai ta zo ƙarshe. Maganar auren Bilkisu da Alhaji Isa na warware wannan magana ba ta. Saboda haka ba wannan zance gaba ɗayansa babu. Na tara hankali na wuri guda na yi duba na tsanaki. Na ga cewa kai yaron kirki ne kuma za ka iya riƙe min yarinya ta bisa amana. Ba za a samu matsala da kai ba. Saboda haka ka je ka shirya a natse cikin natsuwa. Na yadda kuma na baka ‘yata Bilkisu ka aure ta.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin Yar Aro Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma cacarsa daban ce domin ka nasa lissafin shi ma daban ne domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga ki nan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi Sahura, ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan.
Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka Aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan. Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta!
Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabon shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Alhaji, ka bani Bilkisu.
Wannan magana haka take.
Yanzu an fasa auren Bilkisu da Alhaji?
Wannan magana haka take.
Alhaji, na gode. Yanzu da ba Allah da rabon auren Bilkisu a rayuwata.
Ai wani baya auren matar wani. Ka je ka kintsa cikin natsuwa. Haka abin yake.
Na gode, Allah saka maka da alheri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah, Salmanu.
Haba Sunusi, wani irin tunani kake haka? Na zo ina ta kwaɗa sallama baka ma san na zo ba ma ballantana ka amsa mu.
Wallahi kai dai Salman bari kawai kaji. Wani abu ne nan gaba ɗaya shige min duhu. Tunda baban yarinyar nan Bilkisu ya ce min in je yana nema na. Wallahi gaba ɗaya na saka abin a raina na rasa ma yanzu ya zan yi. Ka ni yanzu wani abu ma daban nake tunani.
Ta aiko sauri ya kamata ka yi ka je ka same shi saboda kai maganin wannan wasuwasun naka. Amma wannan zaman naka kana tunani sai haifar ma da wata matsala.
Haka ne. To shikenan, nagode. Insha Allah bari daga nan matan zan yi.
Hakan dai shi ya kamata.
Nagode sosai.
Hakan dai shi ya kamata.
Nagode.
Yau.
Bari in yunkura.
To Allah ba da sa'a.
Anti Bilki, zuwa nake haɗa kayanki mu koma gida tunda dai kin ga aikin samu sauƙi ko? Dan wallahi bana jin daɗin zaman gidan nan babu ki.
Amina kenan. Na gode da ƙaunar da kike ma jikata. Za ta koma, amma sai mun tattara wasu bayanai tukuna sannan ta koma, ki yi haƙuri. Na kuma gode da ƙaunar da kike mata. Allah kuma ya ku tare.
Abin da nake son in ji kaka, in ji za ta koma.
Za ta koma.
Tunda dai za ta koma, alhamdulillah.
Ki yi haƙuri Amina. Ki yi haƙuri, kar ki damu, za ta komo.
Kamar yadda kaka ta faɗa ɗin, insha Allah ko don farin cikin ki, ai dole zan dawo gidan nan.
Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Sanusi, abin da ya sa
Na'am.
na ce ka zo.
Na'am.
Wato ina so in sanar da kai cewa a game da magana ka da Bilkisu. To akwai bayanan da nake tattarawa ne. Da zarar na gama haɗa komai da komai, insha Allahu, to zan maka magana sai ka zo. Saboda na tsaya na kula cewa ba ka dai da wata matsala gaskiya, kuma kai yaron kirki ne.
Haka ne. To Alhaji, ai insha Allah baka da damuwa da ni. Abinda zan ce kawai ka tattara bayananka a nutse. A gama a tattara komai a nutse. In Allah da duk lokacin da kake buƙata ta ni kuma zan yi iya bakin gwargwado in gabata akan lokaci insha Allah da yardar Ubangiji.
Na gode, na gode ƙwarai da gaske. Kuma yadda ka ansa kira na, na san cewa kai ɗan kirki ne. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. A je a ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji shige mana gaba ya zaɓa abin da ya fi zama alheri. Eh, mun bar wa Allah ikonsa.
Ba komai Alhaji wallahi. Ai na ɗauke ka ne Ni a yanda nake kallon ka tamkar mahaifina, a haka nake kallon ka kullum.
Kenan. To ba komai Sanusi, Allah ya yi albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya yi albarka.
Amin, ni zan koma.
To babu laifi.
Zan koma yauwa.
To sai ka ji ni kenan.
Yauwa, to sai na ji ka.
Eh, a gaida mutanen gida.
Na gode sosai, Allah saka da alheri.
A gaishe su da kyau.
Yauwa, to za su ji insha Allah.
A gaishe su. Madalla.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, Sanusi, ka ce daga can kake?
Abokina ne? Eh, a garin. Wallahi tallahi daga can nake. Ai in gaya ba.
To ya kai da shi?
To na je muka zauna da shi, ya ce to daman ba komai ba ne ba, wata magana ce muhimmiya yake so zani. Maganan nan to amma har zuwa wannan lokacin ya ba shine lokacin da zai faɗa min ba.
Na'am.
Da akwai wasu bayanai muhimmai da yake tattarawa. Da zarar ya kammala wa'annan bayanai, insha Allah zai kuma nema ta sai ya gaya min duk abin da ake ciki. Dan haka in je in kwantar da hankalina, in jira jiran tsammani kawai.
A lalle abu yayi kyau. Ani ina nan ina ta jira in ji labari.
Ai kasa zama nan saboda ba zan iya jiran ka ma sai ka zo majalisa ba.
Eh,
Na ce bari in zo har gida in zo in sanar da kai.
gaskiya. Warai. A to haka yayi.
Wallahi. Ka ci ka taya ni da addu'a.
A ai da dole ce. Yanzu ka ga ma ni fitowa ne kuma wai sai bayan na zo na tara shagon da na banto mu kulla.
Yawwa, ka taya ni da addu'a. To,
To kuma dai yanzu nake ƙoƙarin in koma.
Eh, to bari in je ni ba.
To shikenan.
Eh, dama wannan ne ka ni.
A yayi kyau.
A taya ni da addu'a abokina.
To a ba komai.
Taya ni da addu'a.
Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya alheri.
Amin, amin, amin ya Allah.
Ai kana shanawa.
Salamu alaikum. Hajara. Haba Hajara, yanzu tsakanina da ke mu yi sirri sai kuma ki kwashe ki juya kina gaya wa mijina? Ki tare shi kina mai zance, wannan wani irin magana ne? Wannan wani irin abu ne saboda Allah da Annabi?
Rabi, ni kika zo kina tsatsarewa da ido kina min ihu aka akan hakkina? Menene dan na tari mijinki na gaya masa? To so mun taɓa ne. In gudun tonon asiri kike, ki tattaro kuɗi na ki bani sawun ki alkafa. Idan ba haka ba kuwa ko? Namijinki mai sauƙi ne. Idan baki tattaro kuɗi na kin ban ba, wallahi tallahi yanzu tonon asiri zai fara faɗa da kuka. Duk gari sai na yi da zance, kuma ki saurari rediyo. Har gidan rediyo zan je miki tonon asiri.
Hajara, ki sani ni da ke fa muka haɗu muka aikata laifin nan. Idan yau asiri na ya toni, ke ma naki ya fa tono. Kuma kuɗin nan na ce zan biya ki. Me a ciki? Ki ban wata 4 rak zan kawo miki kuɗin ki har gida, ni ba sai kin kuma zuwa kin tayar min da hankali ba.
Ko kwana 4 ba zan iya baki ba, Rabi. Kuɗi na yanzu nake buƙata, shekara nawa kina min yawo da hankali kina jirga ni. Don haka yanzu na buƙaci kuɗi na, kin san ita dukiya an ta kuka hannu mai ita take kwana. Abin kuɗi na ko kuma zance ya faso.
Ki tona mana asiri. Dan mu biyu muka aikata.
To ni ne. Waye gungurmin mai laifin? Ni idan na fasa wanke kaina zan yi sibil in barki a ciki. In na ɗaga hannu na riƙa astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, sibil zan fita. Ke kuwa na barki a ciki abadan ba ke ba fita. Don haka ki tattaro min kuɗi na ki bani a cikin yau ɗin nan zuwa gobe. In biki bani ba kuma kafa kunne a gidajen rediyo. Ki sa rediyo nan ɗaya nan ɗaya nan ɗaya nan ɗaya duki ajiye su tashoshi ko ina yaƙin ji zancen nan.
To, yanzu dai Hajara ki yi haƙuri, kina ji? Zan biya ki kuɗin ki. Ki min haƙuri, yanzu babu ne.
Zan wanke wanke da Allah an tare min wuri ko? Allah raka taki gona. A jira tonan asiri fada da kuka. Yarinya, me yake faruwa a duniya ba za ki gane. Rainin hammata.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki
Asma'u, Asma'u, menene kuma kike kuka?
Mama ta ce wai na zo da wuri.
Ya?
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce.
Lafiya? Lafiya? Eh?
Mama ta ce wai na zo da wuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ki yi haƙuri. Ba ke kika ce in soya miki kajin ki ba? To bari in na soya miki kajin sai mu ɗauka mu tafi. Har ma sai ki san mata. Ko? Dama in aka yi sallar la'asar za mu tafi. Kin ga yanzu rana ce ga ta nan kaɗa. Kin ji ko? To ki yi haƙuri. Kwanta yi haƙuri.
Marainiya, marainiya, marainiya ce,
Asma'u, zo mu kwanta kin ji?
Kwanta a Sama'u.
Ana gamawa za mu.
tunda marainiya
Kwanta.
Ya albarka.
Ce.
Mu kwanta abun mu.
Allah ya ji kan musulmi.
Marainiya ce.
Yau da abin da muka tashi kenan.
Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka.
Ta dame ni, ita tana son ta ga baba, tana son ta ga baba.
Asabe ne?
Eh, gara in kawo ta wajen baba.
Na sarki, Asabe da ke nan. Asabau, sai kika matsawa kaka kika ce sai kin zo kin gani ko? To gashi kin zo waje na. Ye, shin wai tsaya, ina magana mu ne ta makaranta? Lokacin yayi in saka ki? Za ki tsaki karatun kuwa? In saka ki a makaranta? Za ki karatu? To ko in saka ku da ke da kaka? Tare za ku yi karatu?
In kika koyo ki koya min da ba na son komai.
A ku je tare, wata ce a yaji ɗaya za mu zo.
Ko kuma rabin aji.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Yanda abubuwa suka tafi kenan. To kaga idan ana bin ƙididdigi,
Hmm.
ai kaga ita tana da gaskiya. Kuɗinta za a bata. Tunda an yi mata magana cewa ita ce za ta kwasa fa a wannan lokacin, to don me yasa za a bawa?
Ai, ai wato ni wallahi ka gane ko, wallahi ni ta ma na ga kokarinta. Wallahi na ga kokarinta. Ka san yanzu kuɗin kuɗi sun koma hannun mata. Sai haƙuri.
A to ai rikici ya koma hannun mata kai. Ka gani?
Ni muna ta zantuttuka ma. Mun fai magana da malam. Gobe in Allah ya kai mu, kowa da kowa za mu haɗu gaba ɗaya a gidan Alhaji Isa, za a yi wannan magana.
Alhamdulillah. Gobe ce za a zauna?
Eh, goben Allah yadda.
To shikenan. A wannan yayi daidai. Tasa kafar ta zan yi gaba ga ni ga ta, haka za mu tafi. Mu je mu zauna, duk abin da za a yi a yi.
To masha Allah. Kuma kai haƙurin da kake ka ci gaba da yi. To Allah.
Ba. Allah ji shi mu alheri.
Amin ya Allah.
To jama'a, sai mu yi salatu goma gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. So farko, kamar yadda kowa ya sani cewa yau ne ranar da muka alkawarta wa kanmu kan cewa za mu haɗa a wannan wajen domin mu warware irin badakalar da take faruwa a cikin wannan gidan. So wannan dalili ne ya sa nake son zan ba mu shawara. Dukkanin wanda zai yi magana a cikinmu, to ya tabbatar da cewa abin da zai faɗa gaskiya ne. Kada ya faɗi kishiyar gaskiya, ma'ana ya faɗi ƙarya a cikin abin da zai faɗa. Domin Allah Ubangiji yana fushi da mutumin da yake yin ƙarya kuma zai ƙona shi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin hadisinsa ingantacce yana cewa innal kadhiba yahdi ila al-fujuri wa innal fujura yahdi ila an-nar. Ita ƙarya jagora ce, jan mutum take ta jashi zuwa ya zama fajiri tabbas. Sannan kuma idan mutum ya zama fajiri, shi kuma wannan fajircin nasa shine yake jansa ya shigar da shi cikin gidan wuta tabbas. Kamar Fir'auna, Abu Jahil da shayanunsu, ƙaryatawa suka yi da saƙon Ubangiji, sannan hakan ta janyo musu suka zama fajirai, sannan suka zama mazauna gidan wuta. Sannan akwai nasi na hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita ƙarya wata bishiya ce wanda ya tushenta ko gindinta ina cikin wuta, amma rassanta sun leko a cikin sararin duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana qada hazihi gusnu, wanda ya riko da wannan reshe, to tabbas ko wannan reshe ya ja shi ya shigar da shi gidan wuta. To abin da ke jan kunnen mu da shi kenan. Sannan kuma Alhaji Isa, ka alƙawarta wa mutane cewa yau ne ranar da za ka bayyana dalili ko hujjar da ta sa kake gudun Bilkisu. To saboda haka yana da kyau ka fito fili ka faɗi abin da yake faruwa don a samu bakin zaren.
Babu shakka, wato zan yi bayani
Na ainihin abin da ya faru. Amma kafin in kai ga yin bayani, akramakallahu, ina neman alfarma.
Alhaji Isa, wace irin alfarma ce?
Yawwa. To alfarma kuma ita ce sai ɗaya daga cikinmu nan ya fita tukunna, sannan zan yi bayanin da ya kamata in yi.
To, wane ne wannan mutum ne?
Ba Barau ne, gashi na abokina. To shi Alhaji Barau abokina ne. Kuma ni dai ina ganin to ya dai kamata dai a ce dai baya nan ɗin dai, sannan sai in yi a yi kuma cikakken bayan da ya kamata.
Ah, eh,
Kai Alhaji Barau, a da ka kai. A Alhaji Isa, wace hujja ce ko wani dalili ne yake sa kake son Barau ya fitar ka wajen nan?
Wato abin da ya faru shine wani lokaci a baya kaɗan a cikin gidan nan, babban abin da ya wakanan nan shine yaya mara lafiya ke Bilkisu, Bilkisu, Bilki, zo nan. Ke Bilki, wannan me yake ya ɗakin ki?
Ban san shi ba.
Biki san shi ba?
Ni fa ban taɓa ganin shi ba ma sai yau.
Ke wace irin magana ke gaya mini ne saboda Allah? Ke baki da hankali da shasha ce ki?
Alhaji, me yake faruwa ne haka?
Kwarto. Kwarto gashi nan a cikin ɗakin Bilkisu.
Kwarto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ana magana ki sai wani ke wai biki san shi ba.
Wallahi ban taɓa ganin shi ba. Ni ina cikin banɗaki ne fa.
Habban ɗaki ma kika shiga kenan. Har da shiga ban ɗaki.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Shasha zaki mai da ni kenan, shasha zaki mai da ni? Mutum ya fito daga cikin ɗaki ki ce biki san shi ba.
Wallahi ban san shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Wallahi Alhaji ka yadda da ni, wallahi ban taɓa ganin shi ba, ban san shi ba. Wayyo Allah na shiga uku.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce.
Wayyo Allah na shiga uku.
Ya kamata mutane mu ji tsoron Allah. Wallahi summa tallahi. Kaso 9 a cikin 10 irin waɗannan abubuwan da suke faruwa shirya su ake yi tamkar shirin drama. Lallan mu ne mu ji tsoron Allah. Mu sani wannan duniyar aikin banza ce. Domin dai duk wata masifa da muke shiryawa a rayuwarmu, abin da zai cutar da mu a rayuwarmu, ba don komai ba ne, muna yi ne don mu tara wannan duniya don mu ji daɗi a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masal ma yakhruju min ibn adam, kwatankwacin abin da yake fita daga cikin ɗan adam shine duniya. Duniya kashi ce da fitsari. Haka nan zaka zo ka faɗi ka mutu, mala'ika mutuwa imake ka, a ɗauke ka a kai ka kabarinka. Kai kaɗai da ka kai sai abin da ka aikata. In dukiyar ka tara, iyalinka ne za su dawo da ita, wanda baka sani ba ko baka taɓa ganinsa ba, shi zai zo ya auri matarka, ko kuma wacce baki taɓa gani ba, baki taɓa saninta ba, ita za ta zo ta auri mijinki. Wataƙila kika shirya wani abu da yawa a kansa. Mala'iku su keto ƙasa sanda mutane suke taka kafarsu suka bakka a cikin kabari, su tambaye ka meye aikinka. Duk abin da ka aikata, duk abin da ka aikata, kai za ka rubuta da wannan ɗan yatsan naka a jikin likkafaninka, su ninke su rataya maka a wuyanka. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafa'aluna. Duk inda kuke akwai wasu mutane, akwai wata halitta Allah masu girma suke bunku. Duk abin da ka aikata idan kai a duniya sai sun rubuta. Shi yasa gobe ranar alkiyama kafiri ko munafiki ko mutumin banza Zai ce mali hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wace irin takarda ce, wani irin littafi ne? Duk abin da na aikata mummuna kowane iri ne, komai kankantarsa bai rage ba sai da izo min da shi. Wallahi duk abin da ka aikata sai an kashi ranar gobe alkiyama, an tara na farko da na ƙarshe. Shi isa Allah yake wa ranar alkiyama kirari, yake ce mata yawma tublas sara'ir, ranar da za a tona asirai. Duk abin da ka aikata ba ƙasar ku ba, ba garin ku ba, ba yankin ku ba, duniya gabaki ɗaya na farko da na ƙarshe sun taru a gabansa za a zazzage kowa sai ya san abin da ka aikata. To wallahi tallahi abin da Allah yake faɗa ba fasawa zai ba. Inna rabbaka labir misadi. Ubangijinka ina madakata. Duk abin da za mu yi, mu yi kai tsaye, mu sani cewa sai Allah ya hisabi a kansa. Saboda haka mu nutsu, wannan duniya aikin banza ce. Kuma mu tsaya mu yi tunani, sittuna ne au saba'una, yan kaɗan ne suke iya tsallakawa. Na tabbata duk wanda yake zaune a nan banda wannan yarinyar ba wanda bai tsallake 40 ba a cikin mu. Hajiya Rabi, kukan me kike?
Malam, maganan da kai ne ya taɓa ni. Ayoyin da ka janye sun taɓa zuciyata. Allah na tuba, Allah ka yafe min, astaghfirullah. Malam, na kasance mai laifi. Na kasance mai zunubi. Allah ji dan Allah ka yafe min. Akwai abin da ya faru ne. Amin alaikum salam.
Me ya faru lafiya?
Yanzu ke Hajara kina so ki ce min duk abin da yake faruwa a garin nan baki sani ba?
Kamar na mai ba na isha.
Alhaji fa. Wannan yarinya fa da na ga murƙon ta ya aure ta. An fa daura.
Ya? Ya aure ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Iye? Akwai matsala. Magana ta domin Allah ba wai ziga ba. Alhaji abin da ya bai kyauta ba. Wannan yarinya fa a cikin gidan nan kika raine ta. Ai inda mutunci ya take a wurinsa.
Ita ma yarinya inda ai albarka ce, yar mutunci ce. Yadda na riƙa ta yadda ta auri mijina in ba son zuciya da son abin duniya ba.
Wai, wai abu gingimi wai gyambo da laya. Iya? Hajiya Rabi. Akwai shawara, akwai yadda za a yi. Mu je daga ciki. Ai.
Hajara, kin ce da ni akwai mafita. Menene mafitan to?
To ai Rabi mai rai baya rasa motsi. Abin da nake nufi shine wannan yarinya a nuna mata bambancin shekara. A nuna mata cewa shekara fa ba ƙarya bace, da shekarun da da na yanzu ba iri ɗaya ba ne. Kin gane abin da nake nufi? Akwai ƙullin da zan ƙulla. Idan muka yi mata wannan ƙullin, mai kunce shi babu shi. Koko.
Hajara, Hajara.
A'a.
Hajara, na yarda da ke kuma aminci na da ke yana da amfani.
An gaya miki mu ɗin na wasa da yawan za mu yi kaciya an mutu? Ki ga ya mu ma tsitsi.
To amma dai ai ke kika ce kin yarda da shi yana da amana. Ni wallahi na gaji da ma abin zama da na dan zauna na huta.
Ai ke kin ji matsalar. Au.
A'a. Me na ga kina ta wani haka?
A yau ga shi nan ta baya dubu. Eh, ai bai san ki ba ne, yana tunanin ko wani abu ne shine yake abin nan.
To.
To Hajiya, ya ake ciki ne?
Nano. Wani ɗan ƙaramin aiki ne muka zo maka da shi yaya.
To Hajiya, aikin wani za a sha jini ko wani gidan za a ƙona?
A'a.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 Na kallo. Marainiya, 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 marainiya,